Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tayar Muhammad Ruswa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sake jaddada aniyarsa na kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro a ƙasar nan. 'Yan uwan fasinjojin jirgin ƙasan Abuja Kaduna sun tafi hedkwatar jiragen ƙasa domin gudanar da zanga-zanga game da sabon bidiyo da aka saki na 'yan uwansu da ke hannun 'yan bindiga. Wata ƙungiyar matasa a arewa maso gabas ta soki shirin gwamnatin tarayya na haramta goyo a babur wanda aka fi sani da acaɓa. 'Yan bindiga sun hallaka direban mota a Katsina tare da yin garkuwa da fasinjojin motar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Litinin 26 ga watan Zulhijja shekara ta 1443 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Yuli shekara ta 2022 miladiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa na tunkarar ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta, yana mai cewa ba zai bar wata kafa ba wajen murƙushe 'yan bindiga da 'yan ta'adda da ke barazana a sassan ƙasar nan. Shugaban ƙasar a wata sanarwa da mai magana da yawunsa Garba Shehu ya fitar a ranar Lahadi ya ce an ci gaba da matsawa hafsoshin tsaro don ganin an magance matsalar 'yan fashi da ta'addanci. Ya kuma jaddada wa tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Adamu Mu'azu kan kisan da 'yan uwansa da wasu 'yan bindiga suka yi. Da yake bayyana 'yan bindigar a matsayin maƙiyan mutane, Buhari ya ce ya kaɗu da mummunan kisan da aka yi wa waɗanda aka kashe. Ya yi addu'ar Allah ya ji ƙan mamacin, ya kuma baiwa iyalan haƙuri tare da tabbatar da cewa za a ɗauki mataki. Bayanin shugaban na zuwa ne sa'o'i bayan da 'yan ta'addan suka fitar da wani faifan bidiyo inda suke dukan waɗanda harin da aka kai kan wani jirgin ƙasa da ke kan hanyar Kaduna a ranar 28 ga watan Maris. Maharan sun sha alwashin ci gaba da kai hare-hare tare da barazanar kaiwa manyan shugabannin ƙasar hari. Ministan Ayyuka da Gidaje Babatunde Fashola ya ce gwamnatin tarayya za ta mayar da ƙofofin karɓar kuɗin shiga daga babban titin Legas zuwa Ibadan bayan an kammala gyaran babbar hanyar. Fashola, wanda ya kasance baƙo a shirin siyasar Lahadi ta gidan talabijin na Channels, ya ce ana sa ran kimanin wurare uku na karɓar kuɗin akan babbar hanyar bayan an kammala duk wani aiki akan babbar hanyar. Tsohon gwamnan jihar Legas ya yi hasashen cewa aikin gyaran hanyar zai kasance a watan Disamba na shekarar 2022. Fashola ya lura cewa ana sa ran aƙalla wata ƙofa ta tara kuɗi a titin Legas, Ogun, Ogere da Ibadan da babban titin idan an kammala. Yayin da yake jaddada cewa gwamnatin jihar Oyo na gina magudanar ruwa a kusa da ɓangaren Ojo na babban titin, wanda a cewarsa ya kawo tsaiko wajen gudanar da ayyuka a yankin. Fashola ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa za a kammala aikin a kan lokaci kafin ƙarshen shekarar da muke ciki. 'Yan uwan wanda harin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna ya ritsa da su sun nufi hedkwatar ma'aikatar sufuri da ke Abuja biyo bayan fitar da wani sabon bidiyo da 'yan bindigan suka fitar. Masu zanga-zangar da suka mamaye babbar ƙofar shiga ma'aikatar a yau Litinin sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakin ganin an sako 'yan uwansu da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a ƙauyen Katari a ranar 28 ga watan Maris. Mai magana da yawun masu zanga-zangar Ahmad Aruwa ya ce za su ci gaba da tare ƙofar shiga ma'aikatar sufuri har sai sun sami tabbaciyar amsa daga gwamnati. Zanga-zangar dai ta zo ne sa'o'i 24 bayan 'yan bindigar da ke tsare da wanda aka ɗauke suka fitar da wani sabon faifan bidiyo inda aka gansu suna riƙe da wasu daga cikin wanda abin ya shafa tare da dukansu da sanduna. Duk da cewa an sako wasu daga cikin fasinjojin jirgin bayan an biya kuɗin fansa, an ce mutane da dama da abin ya shafa na hannun 'yan bindigan. A cikin sabon bidiyon ya nuna yadda aka kama ɗaya daga cikin fasinjojin da aka sace yana bayar da labarin yadda aka yi garkuwa da su, ya kuma koka da yadda gwamnati ta kasa kuɓutar da su.
Ya roƙi mambobin ƙasashen duniya da suka haɗa da Majalisar Ɗinkin Duniya da Birtaniya da Amurka da Faransa da su taimaka wajen ganin an kuɓutar da su. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta domin kallon shirye-shiryenmu. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da sako akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masauda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin,
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Sarkin Kano mai murabus Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana sayan ƙuri'a a matsayin barazana ga tsarin siyasar ƙasar Najeriya. Muhammadu Sanusi na biyu ya yi jawabi ne a wajen wani taro na musamman da cibiyar ɗakin karatun Olusegun Obasanjo ta shirya. Muhammadu Sanusi na biyu ya ce yana ganin sayan ƙuri'a yana kawo babban cikas wajen zaɓen shugabanni. Taron da aka gudanar ta yanar gizo an tattauna ne akan abin da ya shafi kafofin sada zumunta na zamani da kuma sha'anin rashin tsaro da zaɓe a Najeriya. A jawabin nasa, Sunusi na biyu yake cewa sayan ƙuri'a da aka fito da shi a lokacin kaɗa ƙuri'a raina dokar zaɓe ne, sannan rashin sanin darajar akwatin zaɓe ne. Kalifan na ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya ya nuna takaicinsa a game da yadda mutane suke nuna wa duniya takardar zaɓensu bayan sun kada ƙuri'arsu a sirri, wanda ya ce hakan sam bai dace ba. Wata ƙungiyar matasa a Arewa maso Gabas, Youth Transformation Forum, ta caccaki shirin gwamnatin tarayya na haramta goyo a babura kasuwanci da aka fi sani da acaɓa. Ƙungiyar ta soki yunƙurin gwamnatin na duba yiwuwar hana goyon a babura a dukkanin faɗin ƙasar. Yayin da acaɓa ke da fa'ida, masu aikata laifuka su ma suna amfani da shi wajen aikata mummunan laifuka a wasu sassan ƙasar. Idan ba a manta ba, a kwanaki baya ne ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami San ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta yi tunanin hana baburan kasuwanci a faɗin ƙasar nan a wani mataki na magance matsalolin tsaro. Sai dai ƙungiyar ta bakin shugabanta Comrade Abdulrazak Albani ta yi Allah wadai da matakin, inda ta jaddada cewa 'yan Najeriya kimanin miliyan 98 za su shiga mawuyacin hali. A cewarsa, a cikin mutane miliyan 200 da ke ƙasar, sama da miliyan 98 na al'umma na fama da matsanancin talauci kuma ba su da motocin da za su bi. Hana acaɓa zai ƙara sanya musu rauni da zulumi.
Albani ya bayyana cewa baya ga yin wahalar sufuri ga talakawa 'yan ƙasa, matakin zai sa masu tuƙa babura su rasa aikin yi tare da ƙara yawaitar laifuka a cikin al'umma. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani direban motar zirga-zirga ta gwamnati a Katsina KTSTA Nasiru Yusha'u bayan da ya yi arba da su a kan hanyar Katsina zuwa Jibiya. An ce 'yan ta'addan sun yi garkuwa da fasinjojin Yusha'u bayan sun kashe shi a ranar Lahadi. Wani mazaunin ƙauyen Daddara da ya shaida wa lamarin ya faru ya shaida cewa 'yan ta'addan sun farwa motar ne da misalin ƙarfe 12 na ranar Lahadi. Rahotanni sun nuna cewar Yusha'u ya ga 'yan bindigan tun farko sai ya yi yunƙurin juyawa, amma 'yan ta'addan suka kama shi suka harbe shi har lahira. Bayan kashe direban a nan take, 'yan ta'addan da ke kan babura suka yi awon gaba da fasinjojin da dama. Wasu shaidun gani da ido sun ce motar bas ɗin mai ɗauke da mutane 32 yawanci 'yan kasuwa ne da ke kan hanyarsu daga kasuwar Jibiya zuwa Katsina a lokacin da 'yan ta'addan suka farmake su. A ɓangare guda, babban manajan na hannun sufuri ta jihar Katsina Haruna Musa Rugoji ya tabbatar da faruwar lamarin, amma bai tabbatar da sace fasinjojin ba. Rugoji ya bayyana cewa marigayin ya kai fasinjojin da ya ɗauko daga Katsina zuwa Jibiya, daga nan kuma zai juyo daga Jibiya zuwa Katsina, wanda akan hanyar dawowarsa lamarin ya rutsa da shi. Masu kallon mu duka-duka a nan ƙarshen labaran yau ya zo muku. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto Amina Tahir Muhammad Rusuwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.